Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Mun yi introductions na DEX trading, mun yi bayani akan menene DEX trading, menene amfaninta, kuma ya ake DEX trading. Wanda a yanzu insha Allahu za mu ci gaba da mataki-mataki. Asali before, kafin ka fara DEX trading, me ake so ka yi, kuma da me da me ake yin DEX trading? Shin wani zai tambaya, shin ya za in sa kuɗina a DEX kuma in yi trading da shi? Ya za in yi saving a DEX? Ya za in yi holding a DEX? Makamancin dai haka, tambaya dai iri-iri. To ita DEX trading, kamar yadda na yi bayani, ita ba ta buƙatan ɗan tsakiya. Wallet ita za ka yi swapping. Wallet ɗinka shine trading ɗinka, wanda a cikin wallet ɗinka za ka sa dalanka, za ka yi kowane dala under blockchain za ka nema, sai ka sa in under BSC blockchain, under Solana, ga su nan dai blockchain, many blockchains da muke da shi, many many blockchain da muke da shi, wanda a yanzu kai tsaye a cikin wallet zan fara mana ɗauko mana wallet guda ɗaya wanda ita ma tana daga cikin wallet ɗin da ake DEX trading da su. Tana da cikin best wallet da ake DEX trading da shi. Wani wallet ne zan kawo mana? Da fari zan kawo mana wallet mai suna, kai ma in ka zo Play Store, abin da za ka yi, za ka yi danna Phantom Wallet. To jama'a, ga Phantom Wallet nan a nan, wannan ta biyun ita ce Phantom Wallet. Menene Phantom Wallet? Phantom Wallet ce wani wallet ne da ake ajiya kuma ake trading da shi, ake siye haɗaniyan DEX, siye da siyarwa, kasuwanci kawai. Za a kawai me za mu ce mata in brief shine wallet ce wanda ake kasuwancin DEX da ita. Wallet ce wanda ake kasuwancin DEX da ita. Business DEX kenan, ko kuma menene za mu ce da Turanci? To gashi nan dai. To da fari ga Phantom Wallet ɗina, ni ban buɗe ba, misali ban buɗe ba. Za ka zo ka buɗe Phantom Wallet. Bayan ka buɗe, za mu jira shi ya yi processing. Bayan ya buɗe mana haka, ya gama installing, za mu danna nan. Mun danna nan, mun tafi open kenan. Open na danna, ka lura da kyau, na danna open ne. Za mu jira shi. Yau network ɗin sai a hankali. To da fari gashi nan mun zo cikin Phantom Wallet ɗinmu. Suka ce mana, "Welcome to Phantom. To get started, create a new wallet or import an existing wallet." Kafin ka fara, ka yi creating ɗin sabo, ko kuma a'a, kai in kana da wani wanda ka taɓa yi, ka yi importing ɗin shi. Import shine ka ɗauko passphrase, wannan passphrase ɗin da na mana introduction ɗazu, na mana karatu, to ka ɗauko shi sai ka sa shi. To da fari menene za ka yi yanda za ka buɗe Phantom Wallet? Abin da za ka fara yi da fari, sai ka danna nan "I agree to the term and" dama yawancin abubuwa in za ka buɗe sai ka yi agree ɗin wannan ƙa'idojinsu ko dokokinsu. To sai mu danna nan haka. To kun gani, sun ce mana na fari, sun ba mu two options, suka ce create a new wallet ko kuma na ƙasan I already have a wallet. Create a new wallet, ka ƙirƙira sabo. I already have a wallet, na riga da ina da shi, irin kamar na taɓa buɗe wallet. Misali na biyun nan zan muku bayani. I already have a wallet, na taɓa buɗe wallet. To kuma sai na zo na siyar da wayar da take hannuna. To kuma yanzu na siya wata waya, amma passphrase ɗin yana kan Gmail ɗina, yana ƙwaƙwalwata, ko Gmail ko kuma Google Drive, ko kuma a'a, na je na ajiye shi a littafi, books ɗina. To ina so in je in duba in ga ya kadarorin da na ajiye ya suke, sun motsa ne ko kuma ya. To wannan na biyun, I already have a wallet, shine za ka danna. Idan ka danna shi, misali, for example, kana danna shi zai ce ma add a wallet, login or import an existing wallet, seamless setup. Ga su nan, zai baka wannan. Idan da Gmail, continue with Gmail, za ka yi shi da Gmail ne.
Gashi nan, continue with Gmail. Idan kuma a'a, za ka yi using the other input option, sai ka danna shi. Sai suka ce ma input seed phrase, input private key. Wannan shine phrase ɗin nan da na gaya muku dama already kai kana da phrase. To kana danna input seed phrase ɗin nan, wannan a nan za su baka daman da za su ce to shikenan, gashi nan. Sai ka ce ka yi pasting ɗin shi ko kuma ka rubuta shi a hankali a hankali ko guda nawa ne. To a nan kana rubuta shi kawai da ka danna next, kana danna next kawai za su nuna ma wallet ɗinka nawa ne a ciki already. To da fari mu ba shi za mu yi ba, za mu yi da menene? Za mu yi using ɗin create a new wallet ne. To da fari sai mu taɓa create a new wallet. Ga mu nan sun ce mana wasu dai maganganun su, add a wallet, login or import, menene menene. To makamancin haka, mu duk wannan ba namu ba ne. Abin da kawai za mu yi a nan shine idan ka ga dama za ka using ɗin da Gmail, amma dai babban shawara da zan baku shine create a seed phrase wallet kawai. Ka yi creating passphrase wanda za ka je ka yi saving ɗinsu. Amma zan ja ma hankali, wannan passphrase ɗin ko komin yaddan da kuka yi da mutane, in ba wai sha'ani na rayuwa na mutuwa, ɗan uwanka, yayanka ko kuma dai wani dai jininka haka wanda ka yarda da shi, to shine za ka ba shi wannan abin da za mu zo mu buɗe. Yanzu misali sai mu ce no, na ƙasan nan, create a passphrase ɗin nan. Protect your wallet, adding biometric security will ensure menene menene menene. In mun ga dama za mu sa, in mun ga dama ba za mu sa ba fa. Amma kuma sawan yana yi saboda wata rana wani za ka ga yana so ya ga pin ɗin wallet ɗinka ko da ya san pin ɗin wayanka ya je ya shiga. A'a, kawai sai ka sa shi saboda in case. Kaga gani nan, sai in danna shi haka. Ina danna shi kawai fingerprint ya fara aiki, sai in danna next. To a nan sai suka ce mana recovery phrase, this is the only way will be able to recover your account. Please store it somewhere safe. Clown ga su nan. To wa'annan su ne bankinka, su ne securitinka. Idan ka bari yau wani ya zo ya ga wannan, zai sace ma kuɗi a wallet ɗinka. Idan ka bari ka zo kana wasu bidiyo ko wani abu ka nuna wannan akwai abubuwa a wallet ɗinka, za a sace ma. Amma idan ba haka ba, wani ya shiga wallet ɗinka ƙaryan shi. Sai dai abu ɗaya ne zai sa wani ya shiga wallet ɗinka. Menene? Idan ka je ka yi connecting ɗin wani abu na airdrop wanda wasu suke amfani da wannan abin, gashi nan da suna, menene, in tuna min sunansu, gashi nan da suna. To idan ka je ka yi amfani da wannan, a ce irin masu free soul ko kuma menene, to wannan za su iya shiga wallet ɗinka ko da ba su ga wannan ba. Saboda menene? Ka ba su daman su buɗe wallet ɗinka ne. To duka wannan abin duk yaddan da za ka yi da mutum sai ka. To yanzu a menene zan yi? For example, ni mu ce ni zan yi shi misali. To gashi nan, copy to clipboard, nan zan iya copy ɗin shi. Idan na yi copy, to ko a ina ne zan je in yi saving ɗin shi a waya kafin in zo in ɗau littafi, ko kuma a hakan ba zan yi copy ba. Zan iya screenshot in je in ajiye shi. Ni dai na san inda zan ajiye, amma dai ko a ina za ka ajiye, ka tabbatar da cewa inda za ka ajiye guri ne mai safe. Okay, I have saved it. Sai suka ce mana to in ka yi saving ɗin shi, sai ka ce musu ka yi saving, sai ka danna nan. Writing the recovery phrase down. Without the recovery phrase you will not be able to access your key or any assets associated. Sai muka ce yes. Kaga option ɗin da suka ba mu. To sai yana processing, za mu jira su.